Daren jiya kwana na ban yi bacci ba. Sakamakon ina ta tunanin ki.
Kai haƙuri. Ni ma na san ban kyauta ba. Sannan kuma na yi nadamar abin da na yi maka.
Ba sai kin faɗa ba. Ni na tabbatar da cewa lallai lallai kina so.
Na ji daɗi sosai da ka dawo gare ni, kuma na ji daɗin yadda ka fahimce ni. Oh, ga yayanmu nan ya zo.
Ok, yayi ne da yake nan.
Motarsa ce.
Gaskiya ne. Amma na yi farin ciki ma da zai same ni ina nan. Kin ga dama an daɗe ba a gaisa ba ko?
Gaskiya. Yaya, san da zuwa.
Ya san da zuwa.
Waye wannan?
Yaya, Umar ne fa, baka gane shi ba?
Na gane shi mana. Shi yasa nake son san dalilin me ya kawo shi gidan nan.
Eh, daman yaya shi ne wanda nake so in gabatar maka zan aura.
What? Wannan? Ki rasa wanda zaki kawo min a matsayin miji sai wannan? Kaf garin nan?
Yaya, ni ne.
Kai ɗin fa. Sai me idan kai ne? Kaga, bari in gaya maka. Daga yau, kar in sake ganin ƙafanka a cikin gidan. Sannan idan ta fita waje, ba na buƙatar in ga alaƙar ka da ita a waje ko hanya ta bi, ka canza. Idan ba haka ba kuma, matakin da zan ɗauka za ka sha mamaki. Ina fata ka fahimta. Ina so ka canza.
Yaya.
Min shiru! Fita daga gidan nan. Ba ka jina ne? Get out of my house!